Tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Malam, lafiya haka? Daga gani na ka fara zabga addu'a haka?
Ranke daɗe. Wane ne zai ganki ba zai yi irin wannan addu'ar ba? Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya ga abu mai kyau ya yi irin wannan addu'ar.
Dan Allah dan Annabi, kun ga waya iPhone a nan wajen? Kun ganta?
iPhone? Ranke daɗe, wace irin waya ce iPhone?
Waya wanda ake receiving call da shi, da Allah kun gani? Ba nawa bane.
Haba ranke daɗe. Ai bai kamata hankalin ke tashi ba. Ai ya zama wajibi a wurin mu mu nemo miki wannan wayar, ko da a ce ba mu muka tsince ta ba. Ballantana a ce ma ga ta a hannunmu.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
A'a, ai ba ke wace da godiya, ni ne da godiya, amma fa idan kika faɗa min sunanki.
Tam, ni dai suna na Ramlat.
Ramlat. Kai, zillaziya kenan. Wannan suna naki akwai daɗin ambato da daɗin sauraro. Ina ganin fa duk ƙauyenmu babu yarinya mai irin wannan suna. Ko?
Amma da kai, you are so funny.
Honey.
Honey? Honey zuma fa kenan. Malam makarantar wanda yake koyar da mu dan Ce Honey zuma.
Eh, ƙwarai, ce zuma, honey. Milk, madara.
Madara.
Ɗaya, ba haka nake nufi ba. Ina nufin irin mutum mai saka mutum nishaɗi haka, wanda kalmominsa suke da daɗin faɗi.
Gaskiya ne. Haka yawancin mutanen garinmu suke. Har ma tattaki suke har zuwa gidanmu domin in yi abin dariya su yi dariya.
Ai na ga alamun hakan gaskiya.
To ai ina ganin da zaki bani dama ma, zan iya zuwa har gida domin in riƙa baki nishaɗi, in riƙa yin abubuwa in ta zuba kamar famfo har sai kin gaji da ni.
Hakan ya maka?
Kwarai da gaske kuwa, sai dai in baki bada goron gayyata ba.
Shikenan. To, to, a wannan.
A'a. A'a, ba zan karɓi kuɗin ki ba. Na siya adireshin gidanku da wannan kuɗin.
To, ni dai a Tudun Wada nake. Layi na 5. Idan ka je lamba na 3 shine gidanmu.
To godiya nake da Hajiya Ramlatu.
Shikenan. Sai ka zo.